Za ka ga yanzu an fara samun matsala tsakanin ma'aurata akan wayar hannu. Jiya da daddare wani matashi, ni ne neman walici na aurensa, ya zo ya same ni ya ce ya kai matarsa gida. Don haka na ce bari in zo in gaya maka. Na ce saboda me ka kai ta gida? Ya ce matsalar waya. Ya ce ni in na ajiye wayata ina bacci, ta san ina amfani da thumbprint ne, sai ta ɗauki hannuna sai ta danna akan wayata, sai ta buɗe ta caje wayar ta tas. Ya ce ban damu ba, ba komai. Ita kuma tata ban isa ne kusa da wayarta ba. In za ta shiga ban ɗaki da waya take shiga, saboda kada in ɗauka. Ita sai na kama ta da abubuwa wanda ban gamsu da su ba. Daman ni na siyo mata babban waya, sai na ƙwace kayata. Na ce zan siyo miki rakani kashi irin mai cocilan ɗin nan. Ta ce ba ta yadda ba. Da aka je gidansu sai babanta ya tsare ne min faɗa har da zagi, don me za ka ƙwace mata waya? Sai ce ai ni na siya mata baba, kuma yanzu na ƙwace, na fasa harkar wayan nan. Aka ci mutuncinsa, idai ya haƙura, aka lallaɓa aka dawo da ita. Da ya zo aka ci gaba da shi ne ya ɗauke ta mai da ita gidansu akan waya. To za ku ga yanzu abin da yake faruwa, in za a yi aure ma, saboda shi bai yadda ba, ita ma bata yadda ba, in za a yi aure sai ta ce in karya sim. Ko ba ku san ana yin haka ba? Duk wacce za a yi aure sai a ce a karya sim. To in sim ɗin ba matsala a cikinsa, don me za a karya shi? Shi ba zai da a karya nasa ba, amma ita za a karya nata. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce shi ma yana daga cikin matsaloli. Sannan akwai wata matsalar group ɗin nan. Akwai group group, wannan ya shafi mata, ya shafi maza, ya shafi yara, ya shafi manya. Akwai group ɗin da bai kamata mutum ya shiga ba, kuma ko an saka ka ya kamata ka fitar da kanka. To akwai group, wani zaka ga in aka gaya maka group group ɗin da yake shiga ciki, akwai group ɗin zawara zalla, akwai group ɗin 'yan mata zalla, akwai group ɗin kaza, akwai group ɗin ma sunansa ba zai faɗi ba. To wannan ina daga cikin matsaloli kuma sun shafi kowa da kowa. Sannan a waccan magana da nake muku ta waya ɗin nan, wani malami ya yi rubutu akan waya, amma daga cikin bayanan da ya ce ita mace idan ta ce sai ta leƙa wayan mijinta za ta kashe aurenta. Idan ya ce sai ya leƙa wayarta lalle lalle zama zai ƙi daɗi. To ya kamata a yi? A gaya kowa Allah, a gaya maka ka ji tsoron Allah, ke ma ki ji tsoron Allah.